Da na yi magana kai, na ce kuna complain akan kun gani da Adam Ashaka, kuna surutu akai. Kun san da cewa Allah zai yi amfani da ni karan kaina, Ruki Rifkatu, na janyo Adam Ashaka zuwa Christianity. Ce ba abin da Allah ba zai yi ba. Na ce to tsoro me kuke ji? Na ce ba mu yarda da Allah da muke bauta ba ne da har an ganni da kai ake tsoro ko na musulunta.
To yanzu da aka gani da ke, me yasa musulman mu namu musulman ba su yi tunanin karki mai da ni Kirista ba, sai su Kiristoci suke tunanin ni kar in mai da ke musulunci?
Ba a yarda ba.
Me yasa?
Ni ba ni da ban gaskiya ne ko kuma
Why? Kin gane me nake nufi? Why ba su yadda da Bible ɗinsu ba, ko kuma suna gaba su da hujjojin da za su yi amfani da su a Bible ɗinsu wurin keki mai da Adamu Ashaka Kirista? Eh, Adamu Ashaka ne yake da hujjojin da zai iya mai da ke musulunci a misali.
Irin wannan abun ma ni ya
Ai ya kamata a ce yes.
Sosai.
Ya kamata a ce yanzu musulmai su ce, kai Ashaka, da muka ganka da wannan, karfata mai da kai Kirista. Amma ina mai tabbatar miki, duk duniya babu wani musulmin da zai gani da kowane pastor ko labarin fada ko wani bishop yayi tunani, yayi wannan tunanin cewa zai mai da ni Kirista ko
Ya maka Ba kai bane kake ce wani ka shiga comment ɗina, ka ga wani comment da wani yayi ba kuma ka ji daɗi.
Yes, you are the next victim.
Yes, I'm the next victim. Kuma ka ce ka ji daɗi na masa.
Yes.
Ka ce ka ji daɗin response da na masa. To mu muna irin wani abun, ba ma faɗa, ba ma wannan.
Kin gane?
Kuma tsakanina da kai, yanda muke sada zumunci muke wannan, baka fi ƙarfi in kai abin da ba daidai ba in kira ka in maka magana, wannan abin da fa kai kaza, sai kai maka koma ka duba, in ka san akwai gyara akai zaka iya je kai gyara. Ni ma zaka iya kira na, "Ruki, wannan abin da kika yi fa akwai gyara akai, kin ji, kin ji, kin ji," ni ma na yi gyara akai.
Kiristoci da sun min gyara kuma na ɗauka, har a social media na faɗa.
Ka gani?
Har a so yanzu, har a social media, ko Pastor Benjamin ai ya taba mini gyara akan in fito in ce Muhammad Muhammad kaza kaza, wannan ba daidai bane ba. Kin gane? Na ce na yadda kuma na daina. Kuma in kika duba yanzu zaki ga na daina.
Ka daina, yes.
Ka gane me nake nufi? Saboda haka yanzu in kika duba shi za a yi Yesu Almasihu a Yohana Sura ta 7 aya ta 32, da John chapter 8 verse 32, Yesu ya ce, "Seek the truth and the truth shall set you free." If you have the truth, if it is from Satan, take the truth and let the Satan alone.
Faɗa gaskiya kuma gaskiya zai 'yantar da kai.
Yes. So ita gaskiya ba wai a baki, yanzu ke Kirista ne, ni musulmi ne, to ko a baki na kika ji gaskiya ya kamata ki karɓa.
A, sosai ma.
Ni ma yanzu in na ji gaskiya daga bakinki kuma dole zan karɓa.
Gaskiyar nan faɗa ce.
Akwai wani daga cikin lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raye, shedan ya faɗi wani magana. Ya Annabi Muhammadu yake ga Annabi Muhammad, ya Annabi Muhammad ya ce wanda ya ga ba maganar shedan ne, amma abun da ya faɗa gaskiya ne. Shi din ga makaryaci ne, amma ita wannan maganar gaskiya ne. Saboda haka ita gaskiya ko a bakin waye ana ɗaukan ta.
Ana ɗaukan ta.
Kin gane ko?
Ana ɗaukan ta.
So saboda haka kuma irin wannan abun da Kiristoci suke, shi yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka wajen Usman ya zama musulmi. Kin san me faru? Da muka shirya da Usman za mu tattauna a Bauchi, da ni da shi da baban Cire, muka sa rana. Ya ga ta kiran shi a waya, kar ka yadda ka je tattauna wannan, kar ka yadda ka je wajen su Adamu Ashaka, kaza kaza. To ya abun ya bata min rai. Ya za a yi ku hana ni in kare addini na? To daga wannan lokacin he yake cewa menene dalilin da ba a so mu tattauna da shi? Da ya kira na, ya ce wallahi wata gaskiya ce wacce ba a so ka sani. Ya na fara karantar mishi, na ce bari in maka misali. Usman da ake ji a bayanan shi ya ce babban dalilin da ya sa ya musulunta, da muka yi challenge ne, muka ce duk babu ya nuna mana ayan da aka ce Yesu Allah ne. Abubuwa guda bakwai na irgo masa, na ce duk duniya babu Krista ko pastor wanda ya sai amsa wani abubuwa. Na ce na farko, duk abubuwan da Kiristoci suke baya cikin Bible duka. Na fara mana ce kaga Kiristoci suna bautawa Yesu, duk babu abin da aka ce a bautawa Yesu. Kiristoci sun ce Yesu Allah ne, duk babu abin da aka ce Yesu Allah ne. Kiristoci suna zuwa church ranar Lahadi, duk babu abin da aka ce a church ranar Lahadi. Zuwa Jerusalem is in biblical. Easter, Good Friday, duka wa'annan abubuwan babu inda Bible ya ce a misali.
Sannan ni
Let me land. Sannan na ga masa yanzu ayoyi guda huɗu: Revelation chapter 22 verse 18, Deuteronomy chapter 2 verse 4, Deuteronomy chapter 12 verse 32, da Proverbs chapter 30 verse, inda Bible ya ce, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Duk wanda ya ƙara kai wani abu da sunan addini, addinin baya Bible, Allah ya tsine maka. Trinity baya Bible. To irin wa'annan abubuwan hana Usman da suka yana ɗaya daga cikin abun da ya sa ya ƙara Usman ƙarfin gwiwa ma, ya ga kamar akwai wani abu da ake koyewa. Me yasa?
Sannan shi dama ma da rabon shi zai koma can. Ka san dan Allah ya da rabon ka komawa wani abun za ka yi shi.
Gaskiya ne. Za ka yi shi.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Sannan idan abin da nake so ka gane a nan, misali yanzu idan wannan wayan na tashi a ciki, kamar yanzu nin da na tashi a cikin Christianity, na ga kaina a cikin Christianity, fahimta na a cikin Christianity, duk abin da zan yi da sani na da iya zurfi na a karatun Christianity, ka gane ko? In ma gunki nake bautawa, ka san ba zan so a zage mu wannan gunkin ba.
Gaskiya ne.
Saboda zai mun me zai mun ciwo, saboda me da shi na na'am.
Gaskiya ne.
Balantana ba gunki ba, amma da shi ne na'am. Sannan duk wayansu abubuwan da zaka gaya mun, ai kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza kaza, ba lallan fahimce ka ba, naka fahimtan kenan. Ka gane ko? Nawa fahimtan kenan. Shi yasa akwai wani lokacin da na taɓa yi magana, ce da cewa in aka kawo sura da aya, kai a Qur'ani ka karanta, kai fassararsa, aka kira wani malami, shi ma ya zo ya karanta the same aya, ya yi fassararsa.
Ya ga bambancin fahimta, yadda za ka yi bayani daban ne.
Kana
To kin wannan magana da kika yi, kika ce ko gunki kake bautawa, idan wani ya zaka ba za ka jira ba.
Yadda kaga akwai bambancin.
Shi Qur'ani ya ce mana wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, ku musulmai kar ku zagi abun bautan wa'ansu. Ba zan ko kin gane ba.
Na gane.
Yanzu a musulunci haramun ne in zagi, idan mutum yana bautawa gunki, haramun ne ni in zagi gunkin.
Yanzu ni ka san menene?
Kin gane ko?
Eh.
Musulunci ya haramta, ba ma zagi abun da wani yake bauta. Abun da musulunci ya saka shine kai mutum nasiha, abu kaza da kake bautawa ba Allah ba ne, ga dalilai, ga dalilai.
Sannan kuma ka san me nake so kuma? Misali yanzu a ce ni yanzu ina bishara.